To jama'a, barka da warhaka da wannan lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ci gaba da kai jerin harare da jirage marasa matuƙa game da makamai masu linzami da rokoki kan sojojin Isra'ila da ke kudancin Lebanon a yankin Bekaa. A wata sanarwa da bayanai kan ayyukan ƙungiyar da ta fita a nan Laraba zuwa ranar Alhamis, Hezbollah ta ce ta kai harare kan taron sojojin Isra'ila da kuma motocin yaƙi masu sulke. Ƙungiyar har wa yau ta ikirarin cewa waɗannan harare sun mai da hankali musamman kan yankin Al-Rajman kusa da Tairil Harfa. Sanarwar ta ƙara da cewa an kuma kai harare kan wuraren taruwar sojojin Isra'ila da motocinsu a garuruwan Lebanon da suka hada da biranen ƙasar. Misra ta yi kira ga Iran da Amurka da su yi amfani da damar da suke da ita a yanzu domin cimma yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙin da suke yi. Ma'aikatar harkokin wajen Misra ita ce ta bayyana hakan a yayin wata sanarwa bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya janye barazanar ci gaba da kai hare-hare kan Iran. Masu sharhi suke da masaniya kan wannan hali da ake ciki sun zayyana wasu abu guda huɗu waɗanda suka ce su ne ke tarnaƙi wajen cimma sulhu tsakanin Iran da Amurka. Rundunar sojin ƙasar Najeriya ta sanar da wasu manyan kwamandojin ISWAP da suka miƙa wuya, waɗanda suka hada da Ismail Muhammad da Abu Umar, waɗanda suke tsare a hannun hukuma domin ci gaba da bayar da bayanan sirri. Rundunar ta Operation Haɗin Kai sun samu wannan nasara a yaƙi da take ci gaba da yi da ta'addanci bayan da wasu manyan kwamandojin ƙungiyar suka miƙa wuya ranar 8 ga watan Yulin shekarar 2026. Ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Kuma za ku iya sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye a gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. Wasu matasa sun fantsama kan tituna da ke birnin tarayyar Najeriya da ma wasu jihohi domin nuna ɓacin ransu kan karuwar matsalar tsaro a ƙasar. Zanga-zanga na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ke bikin tunawa da ranar demokuraɗiyya, wanda aka shafe shekaru sama da 27 ba tare da yankewa ba. Matasan sun buƙaci shugaban ƙasar Najeriya da ya gaggawa ɗaukar mataki da ya dace domin magance matsalar tsaro a sassan ƙasar. Ƙungiyoyin dai sun shiga zanga-zangar ne inda suka soki salon mulkin shugaba Tinubu, musamman kan ɓangarori da ya shafi matsalar tsaro da matsadar rayuwa. To yanzu sai ɓangaren wasanni, inda tawagar 'yan wasan ƙwallon kafan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun isa Amurka domin halartar gasar cin kofin duniya bayan da ta shafe kwanaki 21 a keɓe saboda barkewar cutar Ebola a ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Tawagar ta sauka a birnin Houston a ranar Alhamis bayan da ta shafe lokaci tana shirye-shiryen gasar a ƙasar Belgium. Za a buga wasanta na farko da ƙasar Portugal a ranar Laraba. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.